Banda kuskure ma, ya za a yi ka zargi gwaggo ko ka gaya gwaggo wani abu wai ka je kai bacci a gida? Ai bacci ba zai yiwu ba. Matar da shekara 60 da wani abu da aurenta ko yaji bata taɓa yi ba. Kowa ya fito a ci gaba da tallata jam'iyyar APC, saboda waɗannan mutanen, wannan gwamnatin suna so su yi amfani da wannan damar su tsaya su taimaki al'umma, su yi ayyuka, sun ƙisi. Kowa ka ji an ce an ba, cewa aka yi an riƙe. Kuma ka sani Black shine ƙungiya, ba ƙungiya ce Black ba. A matsayina na shugaban APC Media Forum Gawuna Garo, a wannan rana ina gode wa Allah kuma ina gode wa jam'iyya, musamman Prince Abdullahi Abbas, ɗan sarki jikan sarki, da dukkanin shugabanni da 'yan kwamitin da aka haɗa su da ni muka zauna. To ba abin da zan ce sai dai mu gode wa Allah. Kuma sanarwa da muka bayar na mu ce muka ce a tsaya da tallan jam'iyyar APC, har yanzu ba wanda ya san meye dalili. Mu shugabanni mu muka san dalili, kuma wannan matsalar an kawar da ita. Gwamnatin adawa su daina murna, ba za wai mu ɗauke tunaninmu ko hankalinmu daga kan irin badakalar da ake a Kano ba. Don haka ina kira ga 'ya'yan ƙungiya da a dawo a ci gaba da tallan jam'iyyar APC a jihar Kano da ƙasa gaba ɗaya. Domin waɗannan jagororin namu, musamman Prince Abdullahi Abbas da Sakatare Zakari Sarina, muna gode musu kuma muna daɗa yaba musu akan abin da suka yi, kuma sun nuna mu 'ya'ya ne kuma jam'iyya ita ce uwar kowa. Don haka a nan ma zan iya cewa duk wanda ransa ya ɓaci a cikin jam'iyyar nan ya yi haƙuri ya yafe mana, domin mu 'ya'ya ne masu biyayya kuma jam'iyya uwar kowa ce.
Wai bukatunku an biya muku kenan za a ce?
Wallahi ai mu dama ana biya mana bukatunmu. Ba wanda zai ce ai mun yi ne akan wani abu. Duk wanda zai ji cewa zai an tsaya, amma baka isa ka ji an ce ga wani abu ba.
Sha aka yi wayan kun kira su ba sa ɗaga wayoyinku, shi sa kuka yi zuciya.
Gaba ɗaya magana ta wuce, yanzu za a ci gaba da tallata jam'iyyar APC da kare mutuncin jagorori, musamman Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyya na ƙasa, mai gidana ne. Ina tabbatar wa al'ummar jihar Kano, in Dr. Abdullahi Umar Ganduje zai shekara 10 ba gwamnati, billahil azim da ni Aminu Black Gwale da 'yan ƙungiya ba inda za mu sa, inda suka sa ƙafarsu nan za mu sa. Kuma ina kira ga 'ya'yan ƙungiya, kowa ya fito a ci gaba da tallata jam'iyyar APC, saboda waɗannan mutanen, wannan gwamnatin suna so su yi amfani da wannan damar su tsaya su taimaki al'umma, su yi ayyuka, sun ƙisi. Suna so su yi amfani da wannan damar bisa wasu dalilansu.
Amma baka ganin da ayyukan da suke shimfiɗa wa mutanen Kano?
Malam, da suna ayyuka gobe ba za ka ji sun ɗauko laifi suna zargin Kwamanda Murtala Sule Garo, suna zargin gwaggo. Banda kuskure ma, ya za a yi ka zargi gwaggo ko ka gaya gwaggo wani abu wai ka je kai bacci a gida? Ai bacci ba zai yiwu ba. Matar da shekara 60 da wani abu da aurenta ko yaji bata taɓa yi ba, mutuniyar da duk inda ka ganta da lullubi cikin tsoron Allah da waye, shine yanzu za a zo a fake don a ci musu mutunci.
Me laifi dan sun ce an gano lam'a?
To lamba ga ta nan, yanzu magunguna ake maganar ana fitar da miliyoyin kuɗi To menene?
Sun ce shi ma ai sun yarda a bincika.
Ai an bincika an gane su babba da jaka ne. Magana ce wannan gwamnatin ba za ta iya ba. Wannan gwamnatin da take zaluntar al'umma, ina tabbatar wa al'ummar jihar Kano wallahi yanzu za mu waiwayo kanta. Mu ba wai daina a da muka yi ba ko shiru muka yi, wannan abin da ya shafe mu ne. Kuma shi kansa da muka sanar, ina gaya ma, ai a sanarwar ma da mun tsaya mun nutsu mun tuntuɓi wasu ma ba za mu yi ba, mu kanmu mun yi kuskure, saboda ko za mu duba buƙatarmu sai mun duba buƙatar al'umma, saboda al'ummar jihar Kano, Kano ce a gabansu. Ita kuma wannan gwamnatin ba Kano ne a gabanta ba. Kana gani aka samu wani MD ya karkata da wani abu, kana gani shinkafa ce ta gwamnatin tarayya aka kawo a rage wa talaka raɗaɗi, suka rarraba ta suka kai gidajensu. A wannan zanga-zangar Allah ya dinga tona musu asiri inda suka kai wai islamiyya ce.
Wannan duk yarfa ne irin naku na
To yarfa ne, ba al'umma sun gani ba, ba hoton Gwamna ne a kai ba, hoton shugaban ƙasa ne a kai, amma sun hana al'umma ka a ce wai shugaban ƙasa ya rage wa.
Ka a ce dama don biyan buƙatar.
Ai da muka yi ɗin ma, da muka ce mun tsaya ɗin ma, ba mun yi ne wai don ƙin jam'iyyar mu ko a da ba. Yana da bambanci jam'iyyar APC da wannan, domin mu ba makafi ba ne, idan mu kar yake. Don haka wannan gwamnatin za mu yi adawa da ita. Malam, kana gani fa gwamnan nan da kansa ya ce ya je wani guri ya ga ana canjawa shinkafa buhu, ba zai yadda ba, zai ɗau mataki a kai. Kana ganin shugaban fadar gwamnatin nan abin da ya yi, gwamnan nan shi ya ce duk mutumin da aka samu da ba daidai ba sai ya cire shi. Ba daidai a cikin shekara ɗayan nan nawa aka yi wanda gwamnatin nan bata ɗau mataki a kai ba? Ya yi magana ta fi 100, amma ba za ka ga guda ɗaya wacce aka cika ba. Don haka za mu
Gashi nan sun ce sun kwato asibitin Hasiya Bayero.
To wannan ayyar fa ne suke cewa an siyarwa da Prince Abdullahi Abbas. Tun Prince Abdullahi Abbas ya shigo ya yi hira, ya ce duk mutumin da ya ce an yi ya kawo takarda da shaida. Bugensu ne. Yanzu matarka ta je asibitin Hasiya Bayero, ba sa ba da magani ya wuce na 120. In dai ko ta karɓo wannan maganin, sai kai mata ruwan ɗumi, in babu girki ma wallahi sai ta kwanta rashin
Amma ji nake ga fitilun titi, ga auren zawara an yi, ɗalibai na ƙasar waje, duk ba
To ai wannan fitilun titin, ina gaya ma, iya wayar da suke cirewa suke siyarwa tafi wannan solar da suke sa tsada. Ai mun tambaye su mun ce a nawa ake sa su? Yanzu da ka buga zuwa Ɗan Agundi, Malam Ibrahim Shekarau ne ya har zuwa gidan Murtala ya sa fitilun ya gyara titin, amma kuɗin da suka sa sola, Malam Ibrahim Shekarau bai kashe wannan kuɗin a yin wannan titin ba.
Ai wancan lokacin daban ne.
Ba magana daban ne da ka yanzu ba. Yanzu nawa ake sawa kan solar fa ake sa sandan a yi masa fenti, amma su fito su gaya wannan ma ba shine buƙatar al'ummar jihar Kano ba. Yau kana gani katangu ake wa fenti, ake gyaggyara su, ake musu wani abu, amma in ka shiga cikin ma'aikatu da makarantu kaca-kaca. Don haka mu yanzu za mu fara, wallahi kun tsokano gidan rina, kuma yanzu muka fara muku bankaɗe bankaɗe, saboda ba za mu ƙyale ku mu dan wata manufarku ku jingina da wani abu namu, ku zo ku ci mutuncin wasu jagorori, ko zargin Gwaggo, ko zargin Kwamanda Murtala Sule Garo, ko zargin national chairman ko wani abu. Yau sun rasa me za su gaya wa al'ummar jihar Kano. Kullum da sun yi wani laifi sai su yi ƙoƙari su ce a gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje an yi abu kaza, an yi abu kaza, bari su bincika.
Yanzu a ƙarshe, ina makomar shugabancinka na ƙungiyar ta?
A ƙarshe, mu mabiya ne ga jam'iyya. Jam'iyya, duk abin da ake ciki, jam'iyya ita ce uwar kowa, kuma mu masu biyayya ne. Ina gaya ma, kuma mu an san su Mu maganar da muke ma ba maganar wai sabon shugabanci ake ma ba kaza.
Ka bi sabon shugabancin da aka yi?
Kowa ka ji an ce an ba, cewa aka yi an riƙe. Kuma ka sani Black shine ƙungiya, ba ƙungiya ce Black ba. Bari in gaya maka wannan sunan shine. Ina gaya ma, mu an san mu akan kare mutuncin jam'iyya, akan kare mutuncin duk mutumin da zai taɓa ɗan sarki, ya taɓa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya taɓa jagororinmu, musamman Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Kwamanda Murtala Sule Garo. Kowa ya san waye Black. Duk wanda ya ce zai zo ya rigima da wannan tsarin, wallahi mu zai tarar. Kuma mu wannan APC mun mata shiga sojan badakkare, duk inda jagororinmu suka sa kafa, wallahi nan za mu sa. Mu ba matsorata ba ne, mu ba makafi ba ne, duk abin da muke mun san me muke. Kuma ina gode wa Allah, a ƙarshe, jam'iyya a jihar Kano, jam'iyyar APC a jihar Kano a ƙarƙashin Prince Abdullahi Abbas ta nuna talakan jihar Kano ne a gabanta, domin da 'ya'yanta suka yi wani abu sai ta gayyace su, ni ma ta gayyace ni, aka kafan kwamati na adalai masu mutunci, muka zo aka zauna aka warware komai, kuma ni ma kaina aka nuna mun kuskure na. To wannan haka yake, babu wani ɗa da baya kuskure a rayuwa, kowaye shi, in dai ba fiyayyen halitta ba ne kai. Don haka kuskuren ku da muka yi shine muna lokacin da wannan gwamnatin take azabtar da al'ummar jihar Kano, a lokacin kuma muka ce a dakata. Kaga ba mu yi aiki da lissafi ba mu ma, saboda ita jam'iyya ai ta fi mu hangen nesa, kuma hakan da ta ja mana kunne abu ne mai kyau. Don haka duk mutumin da ya zauna ya nazari zai ce gwamnatin nan An ba ta tallafi ta ba wa talaka taƙi, an ba ta abubuwa ta ba wa talaka taƙi, an ce ta taimaki talaka taƙi, an danno wa gwamnati kuɗi taƙi. Lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana gwamna, abin da ake bashi grant ɗin jihar Kano baya haura biliyan 11. Ana yin albashi wajen biliyan 9 da wani abu, a biliyan 3 zuwa 2 yake yin duk wa'annan ayyukan. Yau wannan gwamnatin da bata san mutuncin talaka ba, ba ta ƙaunarsa, kanta ta sani, gwamnatin 'ya'ya da 'yan uwa da sirikai, ana turo musu kuɗi wajen over 20 biliyan naira, amma me ake da su?
Wai sun ce adawa ce ta sa ba kwa gani, duk ga ayyuka nan sun mamaye Kano, sun ma shafe tarihin abin da kuka yi.
Wannan gwamnatin, tun da aka fara wannan gwamnatin, ina tabbatar maka bata taɓa buɗe wani ƙwaƙƙwaran aiki guda ɗaya, babu shi. Ko wa'annan gadojin da aka ƙirƙira, talaka yana fama da yunwa, percentage ɗin madugu ne aka fitan mar.